Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A bidiyon yau za mu kawo muku wasu daga cikin abubuwan da suka ja hankali a cikin ƙasar Nijar a cikin makon nan da yake ƙarewa yau. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne aka gano wasu makaman yaƙi a tsohuwar barikin da sojojin ƙasar France suka zamna. An samu wannan makaman yaƙin ne a inda wasu daga cikin manyan rundunonin sojojin na ƙasar France suka ajiye kayayyakinsu ko kuma inda suka zamna tsawon kimanin shekaru 10 da wasu watanni. An kama kayayyakin da bindigogi, alburusai irin ƙirar zamani wanda ba a yi musu lasisi ba ko kuma babu wata cikakkiyar alama da za ta nuna cewa na ƙasar France ɗin ne. Tuni dai manazarta da masana akan harkoki irin na al'ummar ƙasar France, musamman ma akan makircin da ta ƙware wajen shiryawa, tuni suka ce dama sun yi hakan ne domin abin da kaje ka zo idan wannan abubuwa suka bayyana. An ci gaba da cewa sun ajiye wannan makaman ne domin idan suka samu wasu daga cikin ɓata gari ko kuma irin masu neman tada ƙayar baya, mabuƙata masu son mayar da ƙasar ta Nijar da al'ummar ƙasar ta Nijar baya, wanda za a iya biyan su kuɗi domin su je su tayar da tarzoma a cikin villa ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Domin wannan dalilin ne ya sanya suka ajiye su, wanda hakan zai sanya su faɗi inda kayayyakin suke wanda za a je a kwaso domin a je a tada tarzoma a cikin fadar ta shugaban ƙasar ta Nijar. Sai dai Allah mai kowa mai komai bai ba su sa'a ba. Tuni jami'an tsaro masu aiki ba dare ba rana da kuma tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali da inganta ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya suka yi nasara ta gano inda aka killace wannan makaman masu hatsari, masu haɗari na gasken gaske. Bindigogi ne irin na zamani masu haɗari wanda aka bayyana, wanda ORTN ce ta bayyana wannan labarin a ranar Alhamis inda ta gabata, wato a jiya. Allah Ubangiji ya ƙara kare mu daga dukkanin sharrin masu sharri da sharrin Yahudawa da ma wasu daga cikin mutane munafukai wanda muke zaune da su suke yi mana zagon ƙasa a cikin wannan tahiyar tamu ta CNSP. Labari na biyu kuma za ku ji cewa gwamnatin ƙasar ta Nijar ta karya farashin kayan abinci, musamman ma shinkafa, wanda za a ringa sayar da kilo gram 25 a jika 13 zuwa jika 13 da dala 60 a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan ya zo ne lokacin da ake ƙoƙarin shiga watan azumi na Ramadan, wanda kuma wata ne mai albarka, kowane musulmai yake ƙoƙarin yin ibada. Sai dai kuma kayayyakin abinci sun yi tsada. Gwamnatin ta tabbatar da cewa ta ɗauki wannan mataki ne domin ta sauwaƙa ma al'ummar ƙasar ta Nijar su yi azumin su cikin kwanciyar hankali da kuma samun salama a wannan tsadar rayuwa da ake fama da shi a faɗin duniya da ma yankin mu na Afirka gabaki ɗaya. Akwai wasu labarai da suke tashi a wannan kwanannakin uku da suka huce, wanda wasu suke bayyana cewa akwai ƙishin-ƙishin da cewa wannan kamfanin na haƙar uranium mallakin ƙasar France zai ci gaba da aiki a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma wasu bincike da muka yi namu na karan kanmu ya tabbatar mana da cewa ita ƙasar Nijar ba wai wasu kamfanonuwa ba ne na ƙasar France take yaƙi da su ba. Ita tana yaƙi ne da duk wani abu wanda ake yi a cikin ƙasar wanda yake kawo ci baya. Sabida haka ita gwamnatin a shirye take ta haɗa hannu da ƙarfi akan duk wani wanda za su yi mu'amala da shi, mu'amala ta gasken gaske ba tare da wani cin mutunci ko tozarci ba. Gwamnatin ta fitar da sanarwa cewa a halin yanzu kayayyakinta na kuɗi ne, domin za ta iya sayarwa duk wani mai buƙata matuƙar zai sayi abinta ko kuma kayayyakinta da daraja a idon duniya. Za kuma biya su kuɗi akan abin da ya kamata, ba wai irin yadda ake yi a lokacin da ya shuɗe ba na jika na saya ko kuma zan biya ka ba tare da an biya ba, sai dai yarjejeniyoyi na fatar baki. Wannan labarin yana zuwa muku ne daga tashar mu ta Zandar TV Bentcat. Mai kallon mu da sauraron mu, ka amince da danna ƙaraurawa da kuma subscribe domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka. Sai kuma labari na ƙarshe wanda yake fitowa akan abubuwan da suke faruwa da Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, da wasu suke cewa Isufu Muhammad ya cika babban azzalumi ga al'ummar ƙasar ta Nijar, wanda har abada al'ummar ba za su yafe mashi ba. Halayen Isufu Muhammad ya yi kama da hali irin na Fir'aunan zamanin Annabi.
Musa, inda wasu suke cewa wannan halayya da kuma abubuwa da shi tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ya yi abu ne wanda ya kamata a ƙyamace shi, wanda kuma gwamnati ya kamata ta gaugauta ɗaukan mataki a kan shi. Sai dai ita kuma gwamnatin ta ƙasar ta Nijar ta fito ta bayyana cewa ita ba ta yin bita da ƙulli, kuma a shirye take ta hukunta duk wani wanda aka kama da laifi. Ta ce ba ta amfani da zargi, tana amfani da tarin hujjoji ne da kuma abubuwa wanda suka bayyanar mata ba tare da wani kokwanto ba. Sai a ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan wani lokaci. Mun gode da bibiya, Allah ya bar mu tare, Allah ya ɗaukaka ƙasar mu Nijar, ya kare mu da duk wani mugu ko muguwa wanda za ya iya mayar mu wanda.